Yawa babu da yawa har yanzu. Sai suka kasa shi kaso, kasa shi haka. Ina ji ko ina ga ko yaushe ne suka yi wani abin, shekara na ga kila ko 7 ko 8 baya aka fita da wannan population, suka yada a social media, kuka ce ƙarya ne wallahi. To wai ma ana magana sai a ce 75% muke har yanzu bai karuwa. A to yanzu ko a Kano ana cewa nan da 2027 ana da hasashen za a haifi yara 700,000 a Kano kawai. Dubu nawa? 700. Kusan miliyan 1 kenan ba. Wayannan fa wannan za a haifa ne 2027 a hasashen da aka yi a Kano kawai, iya Kano ne wannan. To shine kake tunanin daga nan zuwa 2050 wai za a ce wai shine? Ai magana yayi nisa. Kawai mu abin da ya rage mana shine samar da shugabanni masu kishi da kuma ilmantar da yawa da ilmantar da al'umma, saboda ta yadda yawan zai mana amfani. Ana alfahari da yawa, amma idan ya zama da cewa ba ilimi yawan ku, ba tarbiyya, so yawan bai da amfani. Ku bai ci abin da kyau? Amma idan da ilimi, yanzu China yawanta yana mata amfani saboda ilimin. Ku fahimci wannan abin da kyau. Iliminta da take da shi shine yawanta. Yaran gwamnati ta mai da hankali wajen wa producing na abin da ya shafi yara da za su zamanto cewa sun zama masu fasaha da ilimin fasaha da sauransu. Yaro tun yana ƙarami an ɗora shi akan abubuwa, kuma tana jin cewa duk yara tana ganin su na gwamnati ne, tana ganin cewa wannan asset ne na gwamnati. Sai turan da gwamnati ta fahimci cewa wa'innan matasa da yara asset ne nata, ba wai asset na bangan siyasa ba, ba wai asset na interest nasu ba, personal interest. To daga lokacin ne za a fara samun nasara. Kuma za a samu nasarar ne daga lokacin da aka wayi gari ba jahilai da mahaukata ke mulkanmu ba, daga lokacin da aka wayi gari ba 'yan ƙwaya ke mulkanmu ba. Wannan shine sanda za a samu wannan. Ko bai ji abin da kyau? Amma muddan irin waɗanda dai suke mulkanmu a yau su ne za su ci gaba da mulkanmu, to ba yadda za a yau mai mana amfani. Sai ran da aka samu mutanen da suka san ya kamata, mutanen da suke jin cewa 'yan Najeriya yadda suke ɗaukan 'yan Najeriya haka suke ɗaukan, yadda suke ɗaukan 'ya'yansu haka suke ɗaukan 'yan Najeriya. Suna ganin cewa, suna jin cewa Najeriya ta fi mishi, yana jin Najeriya ta fi mishi duk bukatunsa. To da lokacin ne za a fara samun ɗan ba. Amma muddin za a samu wayannan 'yan bin mata, 'yan ƙwaya, 'yan koken, 'yan giya, kun gane, 'yan mafiya su ne shugabanni, har abada Najeriya haka za ta gaba da zama. To shi yasa a wannan matakin kaga muke kwadaitarwa da kwadaituwa ma'abota addini su shiga wa su shiga siyasa. Ma'abota addini su shiga siyasa. Idan ma'abota addini sun shiga siyasa, duk lalacewarsu sai kaga akwai abin da za su yi na alheri da suna da bambamci da wa'incan 'yan iskar. Ko ba haka ba? To kaga dai a daidai nan gaban akwai magana da zan yi. Yanzu kaga ana ta cece ku ce Professor Isa Alifa Ibrahim Pantami ya fito takaran, tun dai ana tarara gefe da yanzu dai an fara maka kamfen ko? Yanzu fa yau ta fito fili ko? To mutane suna ta turo min sako ta WhatsApp, wai kai me ra'ayinka? Ba mu ji ka ce komai akai ba. Kai har da 'yan tatsina ma. To ni idan ina magana akan mutum, to ba na magana kan personal interest nawa. Da maganar gaskiya kenan. Ko kuwa? Saboda ni na fahimci wasu suna magana ne akan personal interest nasu. Me na samu, me kuma na rasa, ko kuma a'a me aka amfana min.
Menene ba amfana min ba? Ko kun bayanci abin da kyau? Ba wai tunani na ka cancanta ko baka cancanta ba. Ko kun bayanci abin da kyau? Me aka amfana min ba shine ba. Ko da misali ni ba a mun komai ba, amma kuma miliyoyin al'umma za su samu ci gaba. To dan Allah, an ci gaba ko ba ci gaba ba? Amma idan ka azurta ni, ka bani, miliyoyi suka shiga matsala. An ci gaba ko an ci gaba? To saboda haka wannan maganan ba wai ina yin ta wai da ko matsayina ko kuma alaƙata da professor ba. Dan ni zan iya ce maka rabona da professor ina kusan shekara ne yanzu. Tun last azumi, yanzu ba ga azumi ya zo ba? To rabona da Professor Isa Ali Pantami tun last azumi. Bari in gaya ma gaskiya. Bari ka tunanin ko akwai wata alaka da muke yi tsakaninmu da shi, babu. Dama alaka ta karatu ne. In ka gama da shi maganan addini ne. So amma bari in gaya muku, ko da malamin ɗarika ne ya fito ko, to sai na fi supporting nashi fiye da wa? Fiye da wani normal ɗan siyasan da shi ba addini ne dame shi ba, siyasar sa kawai ta dame shi. Ko kun bayyana abin da kyau? To saboda haka kaga a nan Pantami dan mutum ne wanda yake dan adam ne, yana daidai yana kuskure. Amma dukka tattara kuskuren shi waje ɗaya, baya neman mata. Da yake nan baya shan giya, baya mafiya. Haka ne? Baya club. Haka ne? Baya harkokin mawaka. Baya da karuwai da yake ɗaukan motoci ya ba su. Ko kun bai wani abin da kyau? To ko iya wannan yana da nagarta a nan ko baya da shi, ko da yana da kurakurai, ai ba na ce baya da kurakurai ba. Dan adam ne, yana da nashi kurakuran. So amma kwatanta kurakuran da kuma su waɗanda suke mulkan mu a yau da nashi kurakuran, wanne yafi? Kun wannan magana nake na adalci. Kuma wannan maganar da nake yi ba na har a cikin raina ba na yi dan in kusanci wani ko dan in samu wani abu a wajen wani. Ina yi ne tsakanina ga Allah. Kuma wallahi ko akan wani malamin ɗariƙa ne zan yi wannan magana. Saboda duk yadda kake ganin mutum wanda ya raba addini, wanda kuma ya san addini ya san Allah, sai kaga canji fiye da abin da kake tsammani. Saboda haka sai mun yi haƙuri. In har kana so sai ya tsarkaka 100% ne sannan zai yi shugabanci, to sai dai a turo mala'iku. Yawwa, sai dai a turo mala'iku. Amma duk abin da ake ɗaukowa ya ce kaza a baya, ni ba kariya nake ba shi ba. Kowa ma zai iya magana ya canza, saboda ba Allah ba ne kai. Ko Allah ma yana da annasikh wal mansukh, ma nasak min ayatin aw nunsiha ko. Amma wannan maganan ba ina yin ta ba ne ko dan alaka ta da shi, kamar yadda na gaya muku kusan shekara kenan rabona da shi tun azumin bara. Saboda ina nan ina sha'ani na, ina harkokina. Amma na sani akwai mutane da dama da suke da matsala da shi. So amma matsala ce wanda yake tsakanin ne, personal interest ne ko wani abu ne da yake tsakanin su da su. Akwai mutane da dama ni na sani. So amma a irin lalacewan shugabanninmu na yau, ire-iren su su fito din ya fara heri fiye da wa. Yanzu nan Sokoto ne fa aka fito yanzu, ko jiya jiya nan nake gani wata yar TikTok, kana ganin ta kaga karuwa. Kai ba ma wai kaga karuwa ba, baki da baki ta bayyana ita karuwa ce. Tana da shago a Kano, tana da waye. Sai aka bayyana cewa wani makusancin gwamna ya bata kyautan mota da kyautan shago a jihar Sokoto. Sai gwamnatin Sokoto ta yi fito ta yi sauri ta yi magana, saboda ka a zargi cewa gwamnatin ne ta bata. Sai ta ce wai ita ba ta da alaka da abin da aka bata na mota da kuma wa ta ita gwamnatin Sokoto ta nesanta kanta. To amma dai kaga ba rami, me ka maganar rami? Kuma ya aka yi magana ta yi sauri ta fito a haka? Amma dai mota an bata da kyautan shago, kuma karuwa ce. Yes, ba wai ina magana cewa karo, a'a, baki da baki ta faɗa cewa an ce za ta yi aure. To in ta yi aure, ya za ta yi da kwastomominta?
Da baki da baki take cewa ita ta gaji, tana ta kama hotel, ko ta sai gida ne ko ta kama hotel saboda wai saurayi aka fito yanzu. Ko jiya jiya nan nake gani wata yan TikTok, kana ganin ta kaga karuwa. Kai ba ma wai kaga karuwa ba, baki da baki ta bayyana ita karuwa ce. Tana da shago a Kano, tana da waye. Sai aka bayyana cewa wani makusancin gwamna ya bata kyautan mota da kyautan shago a jihar Sokoto. Sai gwamnatin Sokoto ta yi fito ta yi sauri ta yi magana saboda ka a zargi cewa gwamnatin ne ta bata. Sai ta ce wai ita ba ta da alaka da abin da aka bata na mota da kuma wa ita gwamnatin Sokoto ta nesanta kanta. To amma dai kaga ba rami me ka maganar rami, kuma ya aka yi magana ta yi sauri ta fito a haka. Amma dai mota an bata da kyautan shago kuma karuwa ce. Yes, ba wai ina magana cewa karo, a'a, baki da baki ta faɗa cewa an ce za ta yi aure. To in ta yi aure ya za ta yi da kwastomominta? Da baki da baki take cewa ita ta gaji, tana ta kama hotel, ko ta sai gida ne ko ta kama hotel saboda wai saurayinta da yake zuwa. Ba fa aure suka yi ba. To yanzu wannan in ba karuwanci ba me yi? Wa'innan fa da kake ganin su a wajajen 'yan siyasa nan lalatattu sun fi malamai dubu. Kuma kimar da suke da shi ya fi kai kimar da kake da shi a wajen wayannan fasikan. Sai a yi mata alfarma, kai ba za a maka ba. Za ka nemi ka gansu, ba za su yadda ba. Amma in wata fim ta zo tana neman ganin su ba. Ni wallahi baki da baki wani yake gaya min, ya ce kuma dan fim ne, yake cewa sun je ofishin wani babban dan siyasa, sai baki da baki yake ce musu, in za ku ringa zuwa min ofishin nan ba mata, ba zan ƙara sauraron ku ba. Haka ya faɗa musu, in za ku zo ofis ɗin nan kuna so saurare ku riƙa zuwa man da mata. Sai zabo da zai zaba a cikin su. Wallahi baki da baki wani dan fim ke gaya min. Wallahi wallahi abin da ke gaya min kenan. To yanzu irin wa'innan ba su ji tsoron Ubangiji ma su ji tsoron ku? Kuma su ne suka shugabanta ma yau. Ba dole mu sha wuya ba, kuma dole su yi wa Turawa biyayya saboda ba su da gaskiya. Ana da file file ɗinsu irin na Jeffrey Epstein. Wannan file ɗin da kake gani akwai na mutane da yawa. Yanzu ga Sokoto, muna da kishin kishin Sheikh Bashir yana shirin fitowa gwamnan Sokoto. Ba za mu ƙarfafa musu gwiwa ba? Tunda an gwada tsinannin sun kasa, to malaman su fito mana su a gwada su a gani. Kaga Kano sai a tsaye mana da Daurawa. Dala ba haka ba zai iya ba? Ya riƙe Hizba kuma bai yi ƙoƙari ba, to sai a tsayar da shi. In Abba Gida Gida ya gama shekara 8 ɗin shin Allah ya bashi da nasarar yi din. Next sai a ɗauko Abba Gida Gida wanda mai sunan shi Daura, sai a tsayar da shi. Dala bai fi ba? Sai a tsayar da shi. A ga kamun ludayin malaman. Maka na Mala Albani ya ce ku ba mu shekara 2 ko 3 ne mai shari'a ku gani, ku ga yadda kasan za ta koma. Ku ba mu madafin iko ya koma hannun, ku ga yadda za ta koma. Da saboda haka a matsayina na almajiri kuma nake da ‘yancin faɗan albarkacin baki a Najeriya, ni ina goyon bayan Pantami ya fito takara kuma ya takarar shi. Kurakuran shi Allah ya yafe mashi, ya bashi daman gyarawa. Amma kam ban ga dalilin da zai sa in ana samun fastoci ba wanda su a malamai babu lalatattu irin fastoci, ba manema mata irinsu, amma suna fitowa su nemi shugabanci a ba su. Kai mataimakin shugabancin Najeriya gaba ɗaya ma na Buhari fasto ne. Yemi Osinbajo ba fasto ba ne? Fasto ne. Amma haka ya zama mataimakin shugaban ƙasa, ya kuma so ya fito takarar shugaban ƙasa. To ku bari malamai su taɓa magani, duk abin da za ku faɗa ku faɗa bayan ya hau a ga kamun ludayinsa, ko ba haka ba? Yawwa, shi ma a gwada shi a gani. To daga nan ne sai ku gane cewa abin a hannun malamai ya fi zama amana.
Ni wannan ita ce fahimta ta, kuma ni ban faɗi wannan maganar dan in samu komai a wajen wani ba. Ban faɗa dan a bani komai ba. Na faɗa ne tsakani ga Allah, ko da ba Malam Pantami ba ne zan faɗa. Shine maganan kawai. Haka malamai su ci gaba da fitowa siyasa, amma dai na fi ba da shawara ɗalibansu su zama wa. Idan malami ya girma ya shahara, amma shi Pantami ya riga ya shiga shigar da ba zai yawa ba zai iya juyowa ba. To tun da ya riga ya shiga da ba zai iya yiwuwa ya raba su ba, sai a bar shi ya karasa da istighfari, sai a bai addu'a. A eh, kaga wata rana sai ya zama shugaban kasa, ko ba haka ba ne? A ganan ganan sai a zo a wata rana sai a ce to sai ya zo tsaya shugaban kasa. To saboda haka wannan matakin muke magana, muke aika sako, duk masu ƴan uwan mu Ahlus sunna da sauran suke da matsala, da Allah ku yi haƙuri. Kowa ya aje damuwar shi a gefe, kowa ya aje matsalar shi a gefe, a dafa mishi din dai. Ko da baka taba samun ko sisi ko bai taba taimakon ka ba, in Allah ya da Allah zai kama taimako ta yadda baka zamani ba ma arzikin ka Allah bai ce dole sai ta hannun Pantami ba. Dama mu dogara da kowa ba, da Allah muka dogara. Duk abin da Allah ya nufa zai same mu, zai same mu. Dan bai taɓa maka wani abu ba shi ke nuna cewa kuma bai cancanta ba. Kai ne dai yanzu bai taɓa mawa ba. Wannan ita ce shawara ta. Kuma mutanen Gombe, Allah fa ya yanka ya baku, sai ku tsaya ku yi nazari, kar ku biya wa 'yan social media da waye waye. Ni dai a fahimta ta gaskiya wannan shine, ka aje wani personal interest, wani abin da ke damun ka daban. Wannan kuma matsala ce ta jama'a gaba ɗaya. In dai kowa zai biya ta personal interest shi, kai ma baka cancanta ba a gidanka ba. Abubuwa da yawa kai ma baka cancanta ba.
To, assalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Wannan ita ce rana na biyu na ci gaba da ayyukan mu a wannan fili namu da muka so mu gabatar da project na makaranta. Kamar yadda muka alƙawaranta kuma muka nemi gudunmawa wajen mutane domin gabatar da wannan aiki na makaranta ta haddan Alƙur'ani mai girma a wannan unguwa. So kamar yadda muka gaya muku, aiki ya kankama, za a yi hawa ɗaya ne. Kun ga yanzu an gama ɓangaren fitar da ajujuwa, kana ganin can kuma masu aikin haskotuna suna fitar da wajen, tunda muna so mu samar da kaman bodi nan gaba. Suna fitar da wajen menene, wajen kwana a can wajen. So muna sa ran insha Allahu ta'ala aiki ya kankama kuma aiki ya sauri gwargwadon dai gudunmawar da mutane ke bayarwa. So idan muka duba wannan aiki nan an kammala haƙawa, to abin da ya rage yanzu a zo a fara sa rodi. Idan aka sa rodi sai a zo a fara wato saka wato kankare kenan. Idan muka duba za mu ga ga yadda wajen aka fitar da shi gwargwadon yadda abin yake a cikin tsarin zane. So kamar yadda muka sha faɗa, wannan wani aiki ne wanda za mu gabatar wa kanmu. Idan Allah ya taimake ka ka saka kuɗinka domin a yi wannan aiki na alkhairi, in aka karanta harafi ɗaya na Alkur'ani kana da lada ila yawmil qiyama. Kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Babu wani abin da za ku ciyar, duk abin da kuka ce na alheri Allah ya ce za mu mayan muku. So muna fata wayanda suka ba da gudunmawa dan gabatar da wannan ayyuka, muna fata Allah ya mayar muku, ya ninninka muku, ya sanya muku wannan a mizani ya zamanto hujja gare ku na shiga aljanna. So wannan shine aikin kamar yadda kuke gani, rana na biyu kenan. Idan sun gama akwai abin da zai zo ya fara faruwa shine rodi. Kuma yanzu akwai ayyuka da yawa a ƙasa, muna buƙatar duwatsu, wanda muna buƙatar yashi, yashi kawai tantaya wanda ake cewa hoho, yana buƙatar 250,000. Shi kuma dutse muna buƙatar 120,000. Kaga in ka lissafa kusan 400,000. To wannan babu shi a ƙasa. Sama blocks ne muka siya da siminti. To muna buƙatar ƙarin gudunmawar mutane domin ci gaba da wannan aiki. Shi ma rodi wani abu ne mai zaman kanshi wanda shi ma muke lissafi ɗazu muka gama, kuma zuwa anjima muke so mu samu result na rodi adadin na nawa za a siya.
Wancan lissafin na dutse ne kawai. So muna fata Allah Ta'ala ya bada ikon taimaka. Masu bukatan su taimaka, za mu iya baku account number domin taimakawa. Account number mu shine kamar haka: 000 sai 9899393, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin Jaiz Bank. Bari faɗa da Hausa: 0009899303, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Wanda yake buƙatar ƙarin jawabi zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar 090 31 69 24 24. Wannan WhatsApp ne, zaka same mu kai tsaye 24 hours. In kai magana za a saurara maka. 090 31 69 24 24. Kai magana ta WhatsApp, in Allah ya yarda ko ina kake za mu yi magana. Allah Ta'ala muke roƙo ya ninninka mu wanda ya sa kuɗin shi a cikin wannan al'amarin da alkhairi. Allah kuma ya yawaita mana masu taimakawa, don akwai buƙatar taimaka. Muna so kafin azumi ya zama aikin nan ya tashi. Allah Ta'ala ya sanya wannan ayyuka a mizani. Allah ya mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.